بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne a yanzu da muke magana ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 21 ga watan Jumada Sani, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 14 ga watan Jun shekara ta 2009. Kuna sauraron mu ne daga namba 46 Maja Road, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A wannan tsawa da kuka ganni na yi, na tsaya ne domin gabatar da wa'azi ko kuma lacca a harshen 'yan zamani game da jeren giyar wasu laccoci masu yawa waɗanda in Allah ya so ni Muhammad Awal Adam Abu Abdulrahman Albani Zaria zan rinka gabatarwa. Asalin ita ko kuma wannan tsarin laccoci ne waɗanda ya kamata mu rinka gabatar da su ga ɗaliban makarantarmu na Darul Hadisi Salafiya. To amma sai muka ga muhimmancin wasu su yi tarayya da ɗaliban, musamman waɗannan laccocin. Muna da ɗakin taro na musamman wanda insha Allah ta'ala in Allah ya taimake mun kammala ginin shi, gaskiya a nan ne waɗannan laccocin za su ainihin ci gaba da tabbatuwa insha Allah. Amma kafin nan shine za mu rinka amfani da wannan damar. Don haka masu kallonmu da sauraronmu daga nesa, ga waɗanda suke da marmari ko sha'awar wata rana ko da ɗaya ce su samu halarta, waɗannan wa'azozi da za ka rinka jin su za a rinka yin su ne daga ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3:30 na kowace rana Asabar da Lahadi a nan masallacin Markazu Salafiya da ke Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Kuma su laccocin ga yadda tsarin su zai rinka kasancewa. Na farko, harsunan laccocin zai zama harsuna uku ne waɗanda ni mai gabatar da wa'azozin ainihin wato nake iya fahimta. Su ne harshen Hausa da harshen Turanci da harshen Larabci. Kuma za mu yi ƙoƙari da ikon Allah kowane mako muka idar da laccar wannan mako sai mu faɗi mako mai zuwa laccar da za a yi menene takenta kuma da wannan yare za a yi. Wannan zai sauƙaƙa mana insha Allah wajen yaɗa bayanai da kuma samar da irin nau'in mutanen da ya cancanta su zo ainihin su saurari ainihin laccocin. Za a yi mamaki, yaya za a zo tsakiyar Hausawa a yi lacca da Larabci? Yaya za a zo tsakiyar Hausawa a yi lacca da Turanci? Na'am, idan ka fahimci asalin Salon lacca ko kuma sababin lacca a ɗazu ba za ka yi wannan mamakin ba, don an ce asalin laccocin na ɗaliban Darul Hadis ne, wanda abin da muke buƙata shine ga ɗaliban Darul Hadis mafi karanci ya zama suna fahimtar waɗannan harsuna guda uku, domin su ne harsunan da ake gwagwarmayar da'awa da su tun daga Najeriya har yammacin Afirka da kuma sauran ɓangarorin duniya gaba ɗaya. Duk inda za ka yi wa'azi a yau a duniya, in ka iya Hausa ko ka iya Larabci ko ka iya Turanci, in Allah ya so, to ka rage aiki mai yawa, domin kusa da kai za a samu wanda zai iya taimakawa don ya fassara. A nan Najeriya dai waɗannan yarurruka musamman guda biyu, Hausa da Larabci. Sannan duk inda za ka je yau kai lacca da Turanci, za ka samu masu sauraren ka ko kuma waɗanda za su saurare ka, za a samu wani ya fassara musu. Saboda haka jama'a kun ji kenan asali wato muka duba, don haka muka bar laccocin a yadda ainihin suke insha Allahu ta'ala. Wannan baya hana an yi lacca da Larabci a samu minti 5 ko 10 domin a ba da takaitattun kanun abubuwan da aka tattauna masu muhimmanci a kai insha Allahu ta'ala. A yau taken laccar tamu, kamar yadda aka sani, za mu magana akan gulma ne. Wannan zai fassara maka irin nau'ikan laccar, ba laccoci ne irin yadda aka saba jin laccoci na galibin ƙungiyoyi musamman na 'yan boko ko kuma 'yan siyasa ba, waɗanda sun shafi harkokin siyasa ne da yau da gobe. A'a, mu laccocinmu sun taɓo ɓangarori ne na abin da ake kira addini. Addini kuwa ibada ce, rayuwa ce, tattali ne, siyasa ne, yau da gobe ne. Don haka laccocin namu wasu za su shafi aƙida jama'a, wasu laccocin namu za su shafi ibadoji, wasu laccocin namu za su shafi mu'amaloli, wasu laccocin namu za su shafi rayuwa, ma'ana social aspect of life, kamar irin wannan laccar ta yau insha Allah. Wasu laccocin namu kuma za su shafi siyasa, wasu laccocin mu za su shafi harkokin yau da gobe. Don haka wannan lacca ta yau za mu yi ta akan gulma ne. Ga abubuwan da nake fatan zan tattauna akan wannan lacca da kuma tsarin yadda laccar da kuma subsequent lectures, wato laccocin da za su biyo baya, ya za su kasance insha Allah. Na farko zan yi magana dangane da mecece gulma. Na biyu zan yi magana akan haramcin gulma a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna da kuma ainihin wato fahimtar malaman musulunci na al'umma. Na uku, illolin gulma, ainihin wato da haɗurran da gulma take ɗauke da su ga meyinta da kuma wanda ake gulmar da shi da kuma waɗanda ke saurare. Sannan abu na huɗu, zan yi magana akan haramci da haɗarin sauraren gulma, ko da ba kai za ka yi ba, to akwai haramci da haɗari akan ka zauna kana saurare. Sannan na biyar, zan yi magana akan wuraren da malamai suka bincika suka gano an ɗan yi sassauci kaɗan game da in an yi gulma babu ainihin laifi saboda wasu buƙatoci ko kuma wasu uzurori da ke ga waɗannan wurare. Waɗannan su ne abubuwa da zan tattauna a laccar insha Allah ta'ala. Tsarin laccar tamu zai kasance lacca ɗin wa'azi, ba zaman karatu muke ba. Saboda haka ka a saurari za mu ta karanto ayoyi ne da hadisai da kuma zantutuka, sai abin da ba a rasa ba. Aya ɗaya, biyu, uku in muka karanta muka fassara ta ya isa. Hadisi ɗaya, biyu, uku in muka karanta ya isa. Wani lokacin za mu iya zuwa cikin laccocin nan namu ya zama gaba ɗaya ba za a ja ko aya ɗaya da ma'anarta ta Larabci ba, da karatunta na Larabci ba, sai dai a ba da ita da ma'anarta, ko ba za a ja wani hadisi da Larabci ba, sai dai a ba da shi da ma'anar shi. Saboda dama makasudi ba karatu ba, makasudi shine wa'azi, ƙoƙarin gyara ɗabi'u da halaye. Wannan shine tsari na farko insha Allah. Sannan kowace rana za a rinka yin lacca ne ta awa 1.5, wato ƙasar za a rinka cikawa guda ɗaya, amma ita laccar dududu za ta kasance ne awa 1 da kwata zuwa awa 1 da minti 20, sai a ba da minti 15 domin ainihin yin tambayoyi da kuma neman wasu ƙarin bayanai da makamantansu. Shi taken wannan kaset ɗin da kake kallo ko saurare, taken shi kenan gulma.
Kawai a cikin jeren giyar kasusuwan man ka ce gulma, to wannan kake nufi. Wato abin da ya sa su waɗannan kasusuwan da jama'a suke saurare, mu a Darul Hadith ba mu bar resources ɗinmu, wato ba mu bar waɗannan kasusuwa namu da makamantansu barkatai ba. Wata rana za ta zo waɗanda za mu series ɗinsu mu sa su akan wata greater database ta makarantar, wadda yake Allah kaɗai ya san yadda za ta kasance da kuma sadda da yadda al'amari zai kasance. A ƙarƙashin wannan, kowane ƙasar mu za mu sa mishi suna, kuma wannan sunan kaɗai za ka kira shi da shi wanda zai maka sauƙin ka lalube shi. In ka je kai karambani ka sa mishi wani suna, to za ka samu matsala, domin ita kwamfuta ƙwaƙwalwa ce irin ta malaman hadisi. In ka faɗa mata abin da ba daidai ba, za ta ce bata san shi ba ne. Wannan ita ce kwakwalwar malaman hadisi. Malaman hadisi, Imam Bukhari an kawo mishi hadisi ba da isnadi ba, kawai sai ya ce bai san shi ba, sai aka kyalkyale da dariya. Ma'ana kawai malamin hadisin ya ce bai san shi ba, kawai ma'ana ba haka yake ba. Saboda haka kwamfuta, idan Abdullahi ne, in ka sa mata Abdullahu, sai ta ce baka bata sani ba. To haka muka tsara ainihin al'amuran. Saboda haka gulma kuma dole in ka tashi spelling, namu spelling din zaka duba. Mai yiwa kai kana da irin naka spelling din. Misali, a spelling din mu, in muka tashi sa kalmar Allah, sai mu sa A double L, sai mu sa double A, sannan sai mu sa H. Ma'ana in kai ka sa Allah yadda ake sawa da A A ɗaya a wasalin double L din, to ba zai majin da namu ba. Misali nake wannan abin nan. Sannan duk kalmomin da za mu rubuta, mun tashi rubuta su inda turanci za mu rubuta su, da turanci za mu rubuta. Misali, muka tashi rubuta mashhur, mashhur, ba za mu sa M A S H U R ba. Wannan mashhur kenan da Hausa, to ba za mu sa ba, sai dai mu sa ainihin SH, sai mu sa double O, sannan sai mu sa R. Shine mashhur da turanci kenan. In ba za mu rubuta Jamila, ba za mu sa J A M I L A, ba za mu sa haka ba, sai dai mu sa J A M E E, sannan L A H, da turanci za mu sa. Misali, wannan shine format ɗinmu. To in ka kiyaye haka shikenan. Ko da mun ce wata ranga abin da za a je a nema akan website ɗinmu, sai ka je ka nema a yadda muka faɗi, sai ka samu. In kai zangayi kuma, sai ka ga zangayi. Allah ya kiyaye. Don haka jama'a kun ji, wannan laccocin da za mu rinka yi ba za su taɓa wuce ƙasar biyu ba. In aka yi ɗaya Asabar, a yi ɗaya Lahadi. Mafi tsawon lacca kenan. Amma mafi gajarta ita ce ta kasance ƙasar ɗaya. Yanzu kamar wannan laccar, gaskiya muna so ta kasance kasusuwa biyu ne. To amma da yake ita ce ranar farko, gashi yau za mu fara ta insha Allahu ta'ala, shi yasa kaga tana ɗauke da waɗansu bayanai waɗanda ba su shafi asalin laccar ba, tun da gabatarwa ce a ta farko. Amma ba don haka ba, asali za mu yi ƙoƙari ne ta kasance ƙasar ɗaya rak. Amma yanzu in muka yi yau, ranar Asabar mai zuwa insha Allahu ta'ala ƙarfe 2 a wannan wurin, ita wannan laccar za a zo a ƙarasa insha Allahu ta'ala. Saboda haka wannan ƙasar ɗin da kake saurare, sunan shi Gulma number 1, sunan shi kenan. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Sai kuma tsarin gabatar da lacca, kamar yadda ne bayani insha Allahu ta'ala game da tsarin gabatar da lacca da wa'azi, jama'a, ya sha bamban game da tsari na gabatar da karantarwa ko kuma gabatar da hujja. Idan ka zo karantar da ɗalibai, kullum muna faɗi, abin da za ka fara gabatarwa shine Alƙur'ani, sannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka kawo musu wasu maganganu na malamai. Amma a tsarin gabatar da lacca, to ita lacca ce gaba ko wa'azin gaba, shine za ka yi sharhin wasu maganganu, ka yi sharhi sai an gamsu ko ba a gamsu ba, an yadda ko ba a yadda ba, sannan sai ka jawo hujjojinka, sai ka fara ɗaura maganganunka waɗanda za su sa in an gamsu da maganganun, yanzu hujjojinka su sa a ƙara gamsuwa. Idan kuma dama ba a gamsu ba ko ba a yadda ba, to hujjojinka sai su sa a gamsu ko a yadda. Wannan shine tsarin wa'azi. A wa'azi ba za ka zo ka ce, "Jama'a, zan yi muku wa'azi akan gulma," sai ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ya ce. A'a, sai ka fara bayanai menene gulma, ya akai kaza, ya akai kaza, ya akai kaza, ya akai, kamar yadda hudubar Juma'a take misali, domin huduba za ga tsari ne na wa'azi. Sannan sai ka bi kana ɗaɗɗaurewa da ainihin dalilanka. Ina fatar an gane.
Saboda haka muka zo abu sai mun dan tattauna shi, mun yi sharhi akan shi, mun tsoratar ko mun kwadaitar, sa'an nan kuma sai mu ce saboda kaza da kaza da kaza, insha Allah ta'ala. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne bayanan da za mu. Kuma kamar yadda aka sani, kullum wa'azozinmu da karantarwarmu da laccocinmu duk za mu gina su ne a bisa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Maganganun Allah waɗanda ya faɗa a cikin Alkur'ani, ba waɗanda ya faɗi a cikin Attaura ko Injila ba. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka tabbata a hadisai ingantattu masu nagarta, ba hadisan da ba su tabbata ba. Sannan duk wata magana da za mu ɗauko daga wani malami, sai mun ambaci sunan malamin insha Allahu ta'ala, sannan kuma sai mun yi ishara zuwa ga littafin da muka ɗauko wannan magana. In ko ba haka ba, to zai zama mun ɗauko wata magana a dunkule daga wasu malamai, mu ce malaman musulunci sun ce kaza, za mu iya cewa a duba littafi kaza ko makamantan haka. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka dubi ainihin wato ita gulma, ya kamata ainihin wato a yi mata kyakkyawan dube a bisa yadda shari'a ta dube ta, ba a bisa yadda ainihin mutane suke duban mecece gulma ba. Galibi mutane za su zauna suna surutai akan wane ko akan wance, ko a tsakanin wane da wance, ko tsakanin wane da wane, ko tsakanin su wane. Waɗannan maganganun da suke marasa daɗi ne, na cin mutunci ne, na tsegumi ne, na yi musu sharri ne ko ƙazafi, ko kuma faɗin gaskiyar abin da ya tabbata waɗannan mutanen sun yi. So da dama idan ka ainihin yi musu magana ka ce, "A amma kun san cewa wannan maganar da kuke game da wane ita ake kira gulma?" Sai ce, "A ai gaskiya ne, ai ya tabbata ya yi." Ko kun san cewa wannan maganar da kuke faɗi tsakanin wance da suwa ne, ko kun san cewa gulmar su kuke? Sai ce, "Ai ba ƙazafi muka yi musu ba, ai ya tabbata ainihin sun yi." To kaga ashe mutane abin da suke zato ita ce gulma shine ka zauna kana faɗin ƙarya ko ƙazafi akan mutum a halin baya nan. Mutane abin da suka ɗauka gulma kenan, ka zauna kana ƙarya ko ainihin sharri ko ƙazafi ga wani ko wata ko wasu abin da ba su yi ba, to shine gulma a wurin mutane. To amma idan muka waiwayi mahaska ta shari'a ko mahanga ta shari'a, sai mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kawo bayani dangane da menene shari'ar musulunci take nufi da gulma. Don haka nake so in ainihin ɗauko mana wannan fassara daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ga waɗanda suke da littafin Riyadu Salihin, lamba hadisi ta 1523, lamba hadisi ta 1523. Wannan hadisin al-Imam an-Nawawi ya kawo shi a cikin Kitabul Umur al-Manhi anha, babu tahrim al-ghiba wal amri bi hifz al-lisan. Wata matattara ce da al-Imam an-Nawawi ya tara, ya sa mata matattarar al'amuran da aka hana yin su. Daga cikin abubuwan da ya kawo sai ya ce babin da ke magana akan haramcin gulma da kuma umarni da shari'a ta yi cewa lallai musulmi ya rinka kiyaye harshen shi daga maganganun da ba su halatta ba. Al-Imam an-Nawawi ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: atadruna mal ghiba? Qalu: Allah wa rasuluhu a'lam. Qala: dhikruka akhaka bima yakrah. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. رواه مسلم. Babban sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ko kun san mecece gulma? Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da manzon Allah yake bi in zai karantar da sahabban shi wata mas'ala mai muhimmanci, ko in yana so ya musu wa'azi game da wani abu mai muhimmanci, ko kuma wani abu da yake ganin sun kuskura fahimtar shi, kamar yadda mafi yawancin mutanenmu yanzu sun kuskura fahimtar mecece gulma, kamar yadda na faɗa.
Mecece gulma a wurinsu? Ita ce in zauna ina shararawa na ƙarya a halin baya nan. Sahabbai sai manzo Allah ya fahimci sun kuskura ma'anar mecece gulma. To duk abin da annabi ya ga muhimmancin shi ya kai, ko kuma ya lura cewa wannan abin an kuskura fahimtar shi, in ya zo baya karantar da su shi kai tsaye, sai jeho musu shi da usulubin tambaya don ya ji irin fassarar da za su yi wa abin, ya tabbatar da cewa lallai sun kuskura fahimta abin, sannan sai dora su akan ingantacciyar fassara. Ina fata an gane. Ya ce musu, kun san mecece gulma? Qalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka fi sani. Anan na daga cikin ladabin da su kuma sahabbai sukan yi, in suka fahimci annabi ya gano kuskuren ma'ana ko kuma sun fassara wani abu ba daidai ba, yi musu tambaya na ya gano, sai su tunkuɗa ilimi ga Allah ga manzon shi. Don haka, kun san mecece gulma? Sai suka ce a Allah da manzon Allah su suka sani. Qala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, zikruka akhaka bima yakrah, ambatanka ga ɗan uwanka da abubuwan da baya so, abubuwan da baya so, yayi waɗannan abubuwa yaqinan, amma baya so ka ambaci waɗannan abubuwa. Ya tabbata yayi zina, ya tabbata ya sha giya, ya tabbata yayi sata, sai ka zo ka zauna kana ambatan waɗannan abubuwan wanda da yana wurin zai ji baya so, to kayi gulmar shi. Kila, to da aka ji haka sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afara'aita in kana fi akhi ma aqulu? To me kake gani in ya zama maganganun da nake faɗi akan shi, an kama shi yayi zina, an kama shi yayi sata, an kama shi yana kaza, waɗannan abubuwan da nake faɗi in ya tabbata kuma yayi su fa? Daga nan ne zaka gane ashe da farko sun fahimci cewa gulma ita ce ka zauna kana ƙazafi. Don haka lokacin da ya ce musu ka ambaci abin da ya tabbata ɗan uwanka yayi amma baya so a faɗa, sai suka ce to in ya zama abin ya tabbata ya aikata shi, ba ƙazafi nake mai ba, ba ƙarya nake mishi ba, wannan kuma mai ce ce? Qala, sai annabi ya ce, in kana fihi ma taqulu, idan har maganganun da kake faɗi game da shi gaskiya ne, tabbas ba sharri ba ne, faqad igtabtahu, to kai gulmar shi. Ya tabbata ya yi laifin, ya tabbata ya aikata kaza ba mai kyau ba, kuma sai ka zo kana faɗi, to kayi gulmar shi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, idan kuwa abubuwan da kake faɗi game da shi ba su tattare da shi, bai aikata su ba fa, faqad bahattahu, to kayi mishi kazafi, kayi mishi ƙarya. To anan wannan hadisi ya fassara mana me? Ya fassara mana gulma. Don haka yanzu ba mu da wata tantama, domin wannan fassara ta zo ne an tariqil wahayi, ta hanyar wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fassara. Kenan yanzu jama'a, ina so ku gane daga cikin hikimar wannan laccar tamu. Hikimar za ta ƙara bayyana lokacin da na zo ina magana dangane da haɗari da kuma haramcin gulma. Wato gulma tana fatattaka al'umma fiye da yadda bama-baman da ƙasar Amerika ta jefa wa Hiroshima. Gulma tana fatattaka jama'a, tana haifar da gaba da ƙiyayya, tana haifar da lalacewar ayyuka. Na fahimci cewa za ka ga ustazai masu hadda alƙur'ani sun haɗu a masallaci suna hadda alƙur'ani, amma sai su tsaya suna gulma. Ustazai ne masu koyon hadisi ko fiqh, za ka ga sun zauna jikin masallaci gulma suke yi. Idan ya zama nau'in waɗannan mutanen waɗanda ke haddan littafi mafi daraja su ne suna haɗawa da gulma, me kake tunanin waɗancan samari waɗanda suka zauna a bakin hanya suna jiran 'yan mata su wuce su tsogale su don su samu wadda za su yi magana da ita? Me kake tunani game da waɗancan dattawa waɗanda 'yan al'ada ne ko 'yan gargajiya ne, ba su samu tarbiyya irin ta sunna ba? Me kake tunanin matan aure da ke cikin gida? Me kake tunanin 'yan kasuwa a kasuwarsu? Waɗannan su ne ɗaliban ilimi masu hadda alƙur'ani a ina? A cikin masallaci. Waɗannan bayan Allah ne suka shigo masallaci za su yi itikafi, amma me suke yi? Gulma suke. Waɗannan masu aikin hajji ne ko umara suka shigo masallacin Ka'aba Ko masallacin manzon Allah, ga kabarin manzon Allah suna hange. Kafin a zo a tada iqamar sallar magariba ko isha, sai su haɗu suna gulma. Idan ya zama nau'in waɗannan al'afiya, waɗannan mutanen da ake ganin zaɓaɓɓu ne suna gulma, ashe in ka shiga kasuwar Sabon Garin Zaria ko kasuwar Tudun Wada ko Monday Market da ke Maiduguri ko kasuwar kaza da ke gari kaza, ka je ka samu suna gulma, ashe ba za ka yi mamaki ba. Tun daga gulma har cikin Ka'aba, ga mutane na itikafi da azumi a bakinsu suna gulma, ga mutane a filin Arafa suna gulma, ga mutane a Muzdalifa suna gulma. Ashe akwai buƙatar waɗannan irin wa'azozin a gabatar da su ga musulmi don kowa ya kiyaye harshen shi. Yiwuwa wannan gulmar da za ka yi ta minti 5 ko ta minti 2 ita ce za ta ruguza aikin hajjin da ka je ka hau wannan Arafar. Me wannan tsegumi da gulma da za ka zauna kana a masallacin Ka'aba shi zai lalata wannan umararka, itikafinka, haddarka ta Alƙur'ani. Mai yiwa duk a ɗibi ladan a bayar ga wanda ka zage shi a wurin gulmar. Ashe jama'a, wa'azi baya nufin kawai sai a zo a tara mu ana wa'azin da ƙirjin mu zai ɗumi ko kuma kan mai zafi mai takabbara, a halin mu kanmu muna cushe da zunubai waɗanda suke ruguza ibadar mu. Kun dai ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana fihi ma taqulu, abin da kake faɗi game da ɗan uwanka musulmi in ya tabbata ya aikata, faqad irtabtahu, kai gulmashi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, in ku bai da wannan siffar to kai mishi kazafi. Jama'a, yanzu wanne ne yake da sauƙi cikin biyun? Gulmar ce ke da sauƙi ko kuwa kazafin? Babu wanda yake da sauƙi a ciki. Domin sadda ka zo kana faɗin abubuwan ya tabbata yayi, an ce kayi gulmar. To sadda kuma ya tabbata abubuwan da kake faɗi tabbas bai aikata ba, kayi mishi ƙazafi. Ita gulma ba ta da haddi, amma ƙazafi fa yana da haddi. Kenan wannan ke fara maka ishara akan nau'in muni da kuma ƙazafi yake ɗauke da shi wadda gulma ba ta da shi. Wannan ya nuna mana kowane ɗaya daga cikin biyun da ka samu kanka a ciki, ka faɗa cikin kabiratun min kaba'iril ismi, ka faɗa cikin babban zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka ɗan dawo baya kaɗan a cikin wannan littafi, za mu ga jeren giyar ayoyi da hadisai waɗanda wannan babban malami al'imamun Nawawi ya kawo domin ya bayyana ainihin haramcin gulma. Ɗan uwana mai saurare, yayin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi ya fassara gulma da cewa ita ce ambatan laifuffukan da ya tabbata ɗan uwanka yayi waɗanda baya so ambata. Ka ji cewa in ya tabbata abubuwan da kake faɗi ƙarya kake mishi, nan kuma ƙazafi kai mishi. To akwai buƙatar kuma ka gano nassoshi da suka tabbatar da haramcin nau'in wannan laifi na gulma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aya ta 12 cikin suratul Hujurat, Allah ya ce kada wasu daga cikinku su yi gulmar wasu, kada wasu daga cikinku su yi gulmar wasu. Sai Allah ya ce yanzu ɗaya daga cikinku zai so ya ci naman ɗan uwan shi musulmi a hali ya mutu? Za ka yi sha'awa a ce wannan Ahmad ne ɗan uwanka musulmi, Ibrahim ne ɗan uwanka musulmi, Abdallah ne ɗan uwanka musulmi, ka yanka shi ka zauna ka gasa naman shi kana ci? To ba ka yanka shi ba, ya kwanta ya mutu, sai ka zo ka ɗauki naman shi kana ci, za ka yi sha'awar haka? Allah ya ce fakari hitumuhu. Da an faɗa muku wannan misalin sai ku ji kun kyamaci wannan abun, ba kwa so, ba za ku iya haka ba. Sai Allah ya ce wattaqullaha, to sai ku ji tsoron Allah, domin abin da kuke aikatawa munin shi bai gaza daga cin naman ɗan uwanka ba a halin ya mutu.
Hadisi sahihi ya zo ya fassara, wanda za mu karanta shi ba da jima wannan ba insha Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Inna Allah tawwabun, Allah mai karɓan tuba ne, rahimun, kuma Allah mai rahama ne. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, abin duk da baka da masaniya akan shi kar ka kutsa kanka cikin shi. Inna sam'a wal Basra, domin jinka da ganinka, wal fu'ada da zuciyarka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, duk sai an tambaye ka a kansu. Yayin da ayar farko da muka karanta kai tsaye take magana dangane da haɗari da muni da haramcin gulma, ita ko wannan ayar tana ainihin magana ne jimillar magana game da duk abin da kunnanka zai ji, da duk abin da idanka zai gani, da duk abin da zuciyarka za ta ainihin riƙe. Jama'a, wannan ayar ta ne mana ishara akan kunne yana gulma, ido yana gulma, sannan zuciya ma tana gulma. Innama baki ne yake gaskatawa ko kuma ya karyata. Za mu zo mu magana dangane da haɗarin sauraron gulma, wanda wannan ya nuna nau'in gulmar da kunne yake shine sauraron gulma. Mai sauraron gulma a wajen zunubi bai da bambanci da wanda yake faɗin gulma da bakin shi. Don haka shari'a te marmaza te mishi tsawa game da sauraron gulma, da kuma in ya rasa yadda zai yi to za a faɗi matakin da ya dace ya ɗauka. Sannan ido na gulma. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi a cikin masallacin shi da watan azumi. Matar shi Safiya yar Huyayyin ta zo duba shi, sai ya taso zai raka ta. Bayan sun gama tattaunawa, sai wasu sahabbai guda biyu suka zo wucewa, sai suka kyallara idansu, sai suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙara, sai suka yi gaba. Sai manzon Allah ya ce ala rislikuma, ku tsaya inda kuke, ku take ta nan. Sai ce ku dube ta, mata ta ce Safiya yar Huyayyin. Sai suka ce ai, sai manzon Allah ya ce a'a, shedan yana gudana a jikin ɗan adam duk inda jini ke gudana. Wannan hadisin isharar da yake shine idon su yayi gulma, idon su ya leko wani abu. So da dama zaka ga mutane suna haka, sai ga mutum ya leko haka sai ce Allah ya kiyaye, idon yayi gulma kenan. Shine ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san duk wani ido mai kwange, duk wani ido mai ha'inci. Me yake nufi da kwange a nan ko ha'inci? Shine ya gulmato, ya hasaso kaza, sai kuma ya kau da kai. A ƙarƙashin wannan, kaji yadda aka yi ido yake gulma, ya aka yi zuciya take gulma. Shine sanda ka sa wa idonka ka kalli kaza, ko ka sa wa kunnenka ka ji kaza, wannan maganar da ka ji sai ka riƙe ta a zuci, zuciyarka ta ɗauki gulma. Ranar alkiyama yadda za a binciki gulmar da kunnenka ya saurara, a binciki idonka kun ainihin wato gulmar da ya gani, hakan nan kuma za a ainihin binciki zuciyarka game da gulmar da ta riƙe a zuciya. Don haka za ka zo ka ji daga cikin haɗarin da mai sauraron gulma ke shiga, idan har bai tura gulmar ba, ko kuma ya ture da baki amma zuciyar shi na jin daɗin labarin da ake bashi, za ka ji inda malamai ƙarara suka ce ya zama munafiki kuma. Me yasa? Saboda ya yi gulmar zuci. Ya ji ana zagin wani sai ce haba jama'a, haba jama'a, ai ba kyau, ai gulma ake, amma fa yana jin daɗin labarin ko kuma wannan abin da ake a zuciyar shi. Baka jin da malamai kai tsaye suka ce munafiki ne, haɗarin shi kuma ya fi mai, ya fi na mai gulma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce kullu ula'ika, dukkan kunne ko ji ko gani ko ido ko zuciya ko abin da ta riƙe, kana anhu mas'ula, Allah zai tambaya a kansu. Aya ce ta 36 a cikin suratul Isra. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Babban malami al-Imam an-Nawawi ya ce i'lam, ka sani, annahu yanbaghi li kulli mukallafin an yahfaza lisanahu an jami'il kalami illa kalaman zaharat fihi al-maslaha. Ya kamata dukkan mutum musulmi ya kiyaye bakin shi da harshen shi daga faɗin wata magana Kowace irin magana ce, sai in ya gano cewa maganar nan tana da amfani. Duk inda gulma take ko ba ta da amfani. A ƙarƙashin wannan, ka kula, abin duk da bakinka zai faɗi yana da amfani gare ka, yana da amfani ga waninka, yana da amfani gare ka ga waninka, sai ka faɗe shi. In babu, sai ka ja bakinka kai shiru. Wa matastawal kalamu wa tarkuhu fil maslaha fa sunnatul imsaku anhu. Malam ya ce duk sanda aka gano cewa magana kaza tana da amfani, sannan kuma yadda take da amfani tana da cutarwa, to abin da yafi zaman lafiya shine ka bar wannan maganar. Domin a nan dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalabil manafi. Maganar kaza in na faɗe ta tana da amfani, ita ɗin nan kuma tana da cutarwa, to a nan cutarwar ta gurɓatar da wancan amfanin. Don haka abin da yake zaman lafiya shine in bar wannan magana. Li'annahu qad yanjazzu al-kalam al-mubah ila haramin aw makruh. Domin ita maganar da take halal takan iya juyowa ta zama haramun wani lokacin ko makaruhi. Wa zalika kathirun fil ada. Duk wanda ya rayu da mutane a al'adunsu ya san irin wannan na faruwa da yawa. Don haka wassalamatu la ya'diluha shay'un, babu abin da ya kai zaman lafiya. To menene zaman lafiya a wannan lokacin? Ka ja bakinka kai shiru. Don haka jama'a, iyyakum was-sarsara, ku daina yawan zance, yawan magana. Ya zo a cikin kitabul hifzul lisan, as-samt wa hifzul lisan na al-imam Ibn Abi Dunya da isnadi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inda maka wasiya bi tulis samt, usika bi tulis samt. Annabi ya ce inda maka wasiya da tsawon kame baki, ka daɗe kana bakin ka shiru, yadda in ya zo za ka yi maganar sai ka yi yar kaɗan, ya zama kana da tulis samt. Jama'a, kowa ya koma gida ya nazarin waɗannan nasoshin. Allah ya taimake mu. A cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito da isnadi sahihi daga sahabi Abu Huraira, annabi na cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda yadda da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko kuma ya shiru. Wannan hadisi yake nuna mana faɗin alheri ya halatta, amma in ya zama ba alheri zaka faɗi ba, to alherin kuma a nan shine kai za bakinka kai shiru. Ya zo a cikin wani hadisi wanda babban sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha ila an-nari ab'ada mimma bayna al-mashriq wal maghrib. Bawa zai faɗi magana, ya buɗe baki ya faɗi magana, bai tunani ko bai san cewa wannan kalmar in ta sulɓa shi ya zamiya ta ɗibe shi, sai ta ainihin wato kai shi cikin wuta, ya yi tafiya ya gangara cikin wuta tsawon tazarar da ke tsakanin gabas da yamma. Kalma ɗaya ce mutum zai faɗi, bai tsaya ya yi nazarin abin da ke cikin kalmar ba, amma idan kafa shi ta goce ya fara zamiya a cikin wuta, sai ya yi zamiya a cikin santsi na wutar jahannama tsawon faɗin da ke tazara tsakanin magrib, tsakanin ainihin gabas da yamma. Kalma ɗaya kenan. Wannan ya hukunta duk wata kalma da zaka faɗi ka tsaya ka tattauna ta, ka yi li'irabinta, ka dubo ma'anarta, ka gano wannan kalmar zuwa ga alheri za ta kai ka faɗe ta, zuwa ga sharri za ta kai ka janye ta. Allah madaukakin sarki kiyaye. Sannan al-Imam al-Bukhari ya sake ruwaitowa daga sahabi Abu Huraira wani hadisi makamancin wancan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala ma yulqi laha balan yarfa'uhu Allah biha darajatin, wa innal abda la yatakallamu bil kalima min sakhtillahi ta'ala la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Allahu akbar. Annabi ya ce bawa yakan faɗi kalma ɗaya wadda kalmar za ta yarda da Allah Maɗaukakin sarki, sabda ya faɗi kalmar ma bai damu da ita ba, amma kalma ce mai girma wadda za ta ainihin wato rinka ɗaga darajar shi Har ta bashi darajoji masu ɗaukaka a cikin aljanna. Sannan akan samu wani lokaci bawa ya faɗi kalma ɗaya wadda za ta fusatar da Allah Maɗaukakin sarki, bai ɗaga kai ya dubi muguwar ma'anar da ke cikin kalmar ba, wadda wannan kalmar za ta sa shi ya tuntsira gudi-gudi a cikin wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, waɗannan nassoshin idan an fahimce su da kyau, nassoshi ne daga wahayi waɗanda suka zo da ɗumi su daga Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka wajibi ne al'umma a yi ƙoƙari ainihin a kiyaye waɗannan nassoshin. Sun ishe mu domin mu gane cewa lallai babu shakka, tabbaci haƙiƙa gulma haramun ce, kuma babu ainihin makawa akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. A nan zan yi ainihin amfani da wannan damar har wa yau, bayan da muka ji nassoshi na Alƙur'ani da nassoshi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da al'amarin da ya shafi ainihin wato gulma, sai kuma mu ji menene kaɗan daga abubuwan da malaman ainihin wato musulunci suka faɗi game da ainihin wato haɗari da kuma ainihin sharrin gulma. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, sharri da haɗari na ainihin gulma ya kai matuƙa a inda al'imamun Nawawi a cikin ainihin wato littafin shi Al'azkar ya ba da labarin ijma'i ko kuma ittifaƙi na malamai akan cewa malaman musulunci baki ɗaya sun haɗu akan cewa gulma ainihin haramun ce, kuma babu wani saɓani kuma babu wata tantama dangane da ainihin wannan haramci nata. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka dawo ko muka dubi illolin da gulma take haifarwa ga mai yinta da kuma wanda ake gulmar da shi da kuma wanda ke sauraron gulmar, sai mu ga wasu hadisai ƙwaya biyu rak sun isa su ainihin bayyana mana waɗannan haɗurra. Wani sahabi mai suna Nufai, alkunyar shi Abu Bakrata, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala fi khutbatihi yawm an-nahr bi Mina fi hajjatil wada. Hajjin bankwana aka je a Mina a ranar ainihin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ainihin khutba, yayi wa'azi kenan. Waɗannan irin hadisan sukan ɗan ruɗar da wasu an ce annabi ya yi khutuba a ainihin wato ranar sallah a Mina. Shin akwai wata khutuba ne ta musamman? Abin da ake nufi wa'azozi da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake wa musulmi a zaman ainihin Mina. Domin ai mai aikin hajji babu sallar idi a kan shi, mai aikin hajji babu sallar idi a kan shi. Alhazai da dama sukan fitini kansu lallai sai sun marmaza sun taho Ka'aba domin su samu sallar idi. Babu wanda ya shar'anta musu ko ya sunnanta musu ko ya mustahabbantar musu, domin akwai wasu ibadoji da aka shagaltar da su a daidai lokacin da ake sallar idi a Makka, to su kuma an shagaltar da su da waɗannan ibadojin a Mina. Waɗannan ibadojin su ne jifa, wanda ba za su yi wannan jifa ba sai rana ta bullo, kaga daidai sallar idin kenan. Sannan aski, sannan yanka, sannan in sun gama waɗannan abubuwan sai su gangaro su taho ainihin Ka'aba, sai su kewaya ɗakin Allah. Waɗannan abubuwan babu shakka su ne abubuwan da aka shar'anta mai aikin hajji a ranar idi, don haka babu sallar idi a kan shi. Malamai da suka halarci wannan aikin hajji, abin da yake a kansu shine su rinka ƙoƙarin tara alhazan da ke kusa da su, suna wa'azantar da su, suna karantar da su, musamman game da ayyukan da za a yi a wannan ranar. Waɗannan abubuwan su ne za ka ji so da dama sahabbai suna cewa annabi ya yi khutuba a ranar idi ko kuma a Mina ko makamantan haka. To a ranar idi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya khutuba a Mina. Daga cikin abubuwan da ya faɗi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Jama'a, ku sani da cewa jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha. Haram ne gare ku Kamar yadda wannan ranar take da alfarma a wurinku, bai halatta ku keta alfarmanta ba, haka jinin musulmi, haka dukiyar musulmi, haka mutuncin musulmi, fi shaharikum haza, a cikin wannan wata na Zulhijja, fi baladikum haza, a cikin wannan gari naku na Makka. Ala, annabi ya ce ku saurara, hal ballaghtu, ko na isar muku da sako? Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Menene wannan hadisi yake alakanta mana wa'azinmu da muke akan a'rab, mutunci? Mutuncin musulmi haramun ne ka ci. Daga cikin hadari da illa da sharrin da gulma take kawowa, yanzu yanzu nan wane zai zo ya zauna ya same ku kuna faɗin kalmomin alheri da yabo akan wane, yana zuwa sai jefa muku bam ƙwaya ɗaya na gulma, sai ce wanan wanan da yake luwaɗi. Yana faɗin haka sai ku ji duk waɗancan alheran da ku ne kuka yi faɗin su, ku ne kuke zayyana su, ku kuke yaban shi a kai, sai ku ji zuciyarku da tunaninku gaba ɗaya gurɓata a kan shi gaba ɗaya, sai ku ji ba ku ƙaunar shi. A nan wannan da ya zo ya kawo gulma, jinin mai gulmar ya ci, jinin mai gulmar ya zubar, mutuncin shi ya ci. Don haka a daidai wannan gabar ne barna ta zubar da mutunci ke bayyana ga wanda aka yi gulmar shi. Don haka dukkan wanda kai gulmar shi, ka ci mutuncin shi, ka zubar mishi da gulma, ka zubar mishi da mutunci. A'a, zuwa aka yi ana faɗin cewa kai ka ga wane yadda ya tara talakawan anguwarsu ya ciyar da su, sai wani ya ce a yo, amma kun san ina yake samun kuɗi? Kawunan yara ne yake ɗinkewa a buhu yana zuwa yana kaiwa gari kaza yana siyarwa. Wannan magana da za a faɗi, mutuncin shi aka zubar, sannan aka ɓata wannan mutuncin alheri da ake ganin ya aikata. Don haka jama'a, wanda biye gulmar wani ya tabbatar da cewa ya zubar mishi da mutunci. Zubar da mutunci kai ya komo, ba abin da yake yi sai ne sai taɓa mutuncin al'ummar musulmi, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, dattawa da matasa, malamai da masu sauraron wa'azi, masu kuɗi da 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa. Aikin da yake yi kenan, ya ga cewa ya zauna nan ya yi gulmarwa ne, ya zauna nan ya yi gulmarwa ne. Ma'ana shi kayan tallan shi shine zubar da mutuncin musulmi, shine kayan aiki sana'ar shi. Allah ya kiyaye. Wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu daga as-sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda. Tace qultu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Annabi yana zaune da matar shi Aisha. To yana da wata mata, matar kyakkyawa ce, ta iya girki, ta iya kula da miji. Ashe wannan abin yana fusatar da Aisha, saboda Aisha tana ganin cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wadda ta kai ta kyau da budurci da ƙuruciya da iyawa, sai kuma ga wata an samo ta iya, tana da kyau, ta iya kula da miji, sai dai kuma gajeruwa ce. Ita kuma Aisha sai take ganin wannan na ƙasa ce. Don haka ran nan suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce ya manzon Allah, Safiyar nan wai da kake damuwa da ita, ba ka ganin ta yar gajeruwa, yar mukurkusasshiya haka, me abin sha'awa a wannan kuma? Faqala, sai Annabi ya ce laqad qulti kalimatan, kin faɗi wata muguwar kalma, law muzijat bima'il bahr, da za a cuɗanya wannan maganar taki da ruwan teku, duk yawan ruwan teku. Ku duba jama'a, ƙasashe da garurukan da ke da teku, teku fa tana zama musu lahirar duk wani datti da shararsu ne, saboda duk wani kashi da za a ɗiba a zuba, gaba ɗayan kashin gari guda aka zuba shi a cikin teku sai ta haɗiye shi. An jima an ka zo ka ɗibi ruwan sai ka ga babu alamar kashin. Duk wata bola, duk wata ƙazanta in ka zuba a teku, teku za ta haɗe. Amma wannan kalmar ƙwaya ɗaya da Aisha ta faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law muzijat bima'il bahri lamazajat. Wannan kalmar taki ƙwaya ɗaya da sai ta gurɓata ruwan teku. Ma'ana duk ƙazantar da ke Najeriya jama'a, da za a ɗibe ta a zuba ta a teku fa, In aka zo kashe gari za a nemi ina wannan ƙazantar take. Amma kalma ƙwaya ɗaya ta gulma in aka jefa ta a cikin teku, da za a fitar da ita a haƙiƙaninta, sai ta gurɓata ruwan tekun har gurɓata ta bayyana. To yanzu wannan hadisin in ka dube shi da kyau, me yake so ya bayyana maka? Yana son ya bayyana maka kalma ɗaya ta gulma tana fatattaka al'umma gaba ɗaya, kamar yadda take fatattaka ruwan teku gaba ɗaya. Yanzu kalma ɗaya ta gulma a masallacin nan sai ta sa mu tashi mai ta faɗa da junanmu. Kalma ɗaya ta gulma a masallacin nan sai ta haɗa mu gaba da 'ya'yanmu da jikokinmu da mata da tattaɓa kunne har abada. Kalma ɗaya ta gulma sai ta tayar da yaƙin basasa a ƙasa. Kalma ɗaya ta gulma sai ta haddasa fitinar da za ta mai da mutane da yawa su zama galabaitattu, 'ya'ya da yawa su zama marayu, matayen aure da yawa su zama ainihin aramin, su zama gwagware. Kalmar gulma ƙwaya ɗaya. Abin da wannan hadisin ake so ka gane kenan. In ya zama ƙazanta ta kashi ko fitsari da jini da bola da datti da duk wata ƙazantar jama'a ba ta iya gurɓata ruwan teku, amma kalma ƙwaya ɗaya ta gulma tana gurɓata ruwan teku. Sannan ina son ku duba wace ce te wannan kalmar gulmal. Aisha ce, wadda da nassin Allah da nassin manzon Allah kirarinta as-siddiqatu. Ashe wannan ke nuna maka duk darajar malantan mutum da imanin shi, gulma a bakin shi gulma ce, ba za ta canza hukunci ba, kuma muninta ba zai ragu ba. In ba haka ba sai a ce wannan ai ba komai ba ne tunda Aisha ce ta yi. Amma kuna ganin gulma daga bakin Aisha, kuma wa yake ba da wannan fatawar? Annabi. Bai dubi cewa wannan mata ta bace tunda ta gulma ba komai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wannan yake nuna maka tarbiyyar da yake wa mutumin da yake da mata ɗaya ko biyu ko uku. Domin sadda yake zaune da wance, yayin da ta ce kaza game da wance, in ya ja baki ya shiru ko ya ja matashin kai ya kifa kanshi, sai ta ce ina magana baka ji ba, sai ce ina jin ki. To ba za ka ce komai ba? A to Allah ya kiyaye, kin san komai kaddara ne, mukaddari ne. Annabi bai yi haka ba, zagewa ya tunkuɗe wannan magana tare da bayyana mata kuskurenta da kuma munin wannan kalmar. A nan abin ne da nake so kawai mu ɗauka shine dameji da illa da sharrin da kalmar gulma take yi, ƙazanta da dattin gari baya iya yi. Shine hikimar da ke cikin misali da aka yi da ruwan teku. Ba ce ruwan rijiya ba, ba ce ruwan famfo ba, ba a ce na kogi ba, ba a ce ruwan gulbi ba ko kududdufi, ruwan teku. Malamai masana sun tabbatar da cewa halittun da Allah ya tara a cikin teku babu irinsu a doron duniya. Kamar yadda suka tabbatar da cewa faɗin ƙasa da teku ta mamaye a duniya ya fi faɗin ƙasar da ƙasa ta mamaye a duniya. Amma duk da haka kaji kalma ɗaya ta gulma za ta gurɓata duk yawan ruwan teku ɗin nan. Ɗan uwa, sai ka bincika daga sallah asuba da kai zuwa ɗazu ko zuwa yanzu, kalmomin gulma guda nawa kai? Mutumin da kai gulman shi ya san kai gulman shi? Me kake tunani in kuka waye gari ranar alkiyama, sallah azhar ɗin da ka sallame a yanzu a nan, wadda daga ita sai wa'azin nan, aka ɗauki wannan sallah aka bashi a madadin gulmar shi da kai? Ka zauna kana itikafi sai kai gulma, me kake tunani a ɗauki wannan ladan itikafin a danƙa mishi a ranar alkiyama? To da waɗannan bayanan da waɗannan nasoshin, jama'a, za ku fara gane hikimomin da suka sa akwai buƙatar wannan laccar mu same ta. Babu shakka mu ahli sunna Allah ya albarkace mu da alqur'ani da sunna. Alhamdulillah. Allah ya albarkace mu da aiki da alqur'ani da sunna. Alhamdulillah. Allah ya albarkace mu da kafewa akan alqur'ani da sunna. Duk ana ha maza ana ha mata. Amma wani bom ne gashi nan shedan ya ɗana na wargaza aiki da alqur'ani da sunnan da yake saka mu a ciki, shine gulma.
Jama'a, kun dai ji wannan hadisin kenan. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito shi. Al-Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa kuma hadisi ne mai inganci. Sahabi Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce lamma urija bi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lamma urija bi marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhasin. Sanda aka yi Isra'i da ni, aka je aka kai ni can Baitul Maqdis, aka kuma yi mi'raji da ni, ya ce sai na wuce wasu mutane, mutanen suna da kumba ko suna da farata farce ko suna da akaifa, amma kuma ita akaifar ba irin ta halittar mutane ba ce, makayi ne aka yi musu da shi, shafa ce, ƙarfe ne na gora, ma'ana su ne aka yi musu a matsayin kumba. Yakhmishuna wujuhahum, suna takarta fuskokinsu da waɗannan ainihin kumba tasu, wasu durahum, da kuma kirazansu. Faƙultu, annabi ya ce sai na ce wa Jibril, man ha'ula'i ya Jibril, waɗannan irin mutane ne waɗannan? Qala Jibril ya ce ha'ula'i allazina ya'kuluna luhuman nas, waɗannan su ne masu cin naman mutane. Masu cin naman mutane, kar ka fahimci zahiri masu gasa naman mutane suna ci. Nassin alqur'anin can da muka kawo da nassin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fassara mana menene ma'anar cin naman mutane a cikin wannan babin, shine gulma. Domin a wata riwaya ta wancan hadisin Aisha da ta tsegumin abin nan Safiya, aka ce sai da manzon Allah ya ce mata ki ɗauki tsinke ki yi sakuce. Ta ce ban yi sakuce ba ina zan ci nama, ban ci nama ba ina zan yi sakuce. Yace ki ɗauki tsinke ki yi sakuce. Ta ce ban ci nama ba ina zan yi sakuce. Ce kin ci namanta. Kaga waɗannan nassoshi suna fassara mana me? Suna fassara mana ha'ula'i allazina ya'kuluna luhuman nas. Azabar da za a yi wa masu cin naman mutane kenan. Da ijma'in malamai suka ce waɗannan azabobi ne na kabari jama'a. Duk mutumin da yake gulma kun ji abin da za a rinka mishi a kabari. Shine kumba ce za a yi musu ta mai ta gora ta karafuna wadda za su rinka karta fuskokinsu da kirazansu. Sannan wa yaqa'una fi a'radihim, kuma suna afkawa cikin mutuncin mutane, suna cin mutuncin mutane. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Abu Dauda da al-Imam Ibn Hibbana suka ainihin ruwaito shi. Jama'ar musulmi, waɗannan kadai sun isa su bayyana mana illoli na ainihin gulma. Kaga illar tana wargaza jama'a, ta lalata lada, sannan kuma ta tabbatar da mutum a cikin azaba da zaran saka shi a cikin kabari. Sannan ranar alkiyama yana jiran ya gangara cikin wutar jahannama, wadda iyakar gangarawar kawai zamiyar da za ta sulɓe shi sai ta ɗauke shi tafiyar da ke tazarar gabas da yamma. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Jama'a, sai ƙoƙarin kiyayewa. Idan muka koma abu na huɗu da ya kamata mu magana a wurin wannan wa'azi namu, za mu ga cewa shine haramci da haɗari na sauraron gulma. Haramci da haɗari na sauraron gulma. Shi dai wannan malami da muke magana a kai, al'imamu Yahya Sharafuddin Annawawi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, yana da littafi mai suna Al'azkar. A cikin littafin nashi Al'azkar, ku ji abin da ya faɗi game da hukuncin sauraron gulma da haɗarin sauraron gulma, da kuma in ka samu kanka a wani majalisi na keke da keke yadda ba yadda za ka yi sai ka saurara, ya za ka yi. Ya ce ilam annal ghibata kama yahrumu min al-mughtab dhikruha yahrumu ala as-sami' istima'uha wa iqraruha. Kamar yadda gulma ta haramta ka yi ta, haka kuma ya haramta ka saurari gulma.
Haka kuma ya haramta ka tabbatar da gulma, ka ji ana yi ka ce gaskiya ne ya aikata, gaskiya ne sun aikata, gaskiya ne nima ina daga cikin waɗanda ke wurin sanda aka kama ta. Waɗannan suna tabbatar mana da haramcin abubuwan uku. Na ɗaya, sauraron gulma haramun ne. Na biyu, ƙarfafa da goyon bayan gulma haramun ne. Na uku, yin gulmar haramun ce. Fayajibu ala man sami'a insanan yabtadi'u bi ghibatin muharrama an yanhahu in lam yakhaf dararan zahiran. Wajibi ne ga duk wanda ya ji wani yana gulma, da zaran ka ji shi zai fara gulma, to kai marmaza ka ainihin hana shi, matuƙar ba tsoron wata cutarwa ta zahiri kake ba. A nan al'imamun Nawawi sai wata kalma wadda na tsinkayo ta, wadda ita ce za ta taimake mu akan tattauna gabar mu ta gaba na wannan wa'azi insha Allahu ta'ala, akan shin daga cikin gulma akwai wadda take haramun, akwai kuma wadda ta halatta kenan. Domin abin da yake cewa fa yajibu ala man sami'a insanan yabtadi'u bi ghibatin muharrama, wanda duk ya ji wani zai fara gulma ta haramun, to ashe akwai wata gulma wadda ba ta haramun ba kenan. Zaka zo ka ji malamai da suka bincika kuma sai suka gano akwai kuma gulmar da take wajibi ce akan wasu mutane ma dole su yi ta, kuma in har ba su yi ta ba su kuma za su samu zunubi. Sarki ya tabbata ga Allah, malamai magada annabawa. Yace lallai duk wanda ya ji ana gulma irin wadda take haramun ce, to in dai ba yana tsoron wata cutarwa ta zahiri ba, to lallai dole ne ya hana. Yau mutum ne ka je wurin shi zai auna maka shinkafa kwano guda da safe, sai ka ji ya ɗauko gulma. Anya in ka ce ranka ya daɗe wannan bai halatta ba, to ko ba za ka samu shinkafan nan ba. Kaga za ka samu bararan zahiran, cutarwa ta zahiri ko? Aha. A'a, kakkarfa ne wanda da zaran kayi mishi musu zai sa hannu ya mauje ka, kaga za ka haɗu da cutarwa ta zahiri. To a irin wannan halin sai malam ya ce fa in khafahu, idan mai sauraron gulmar ya ji tsoron wannan mutumin, wajaba alaihi al-inkaru bi qalbi, ya kyamaci abin da zuciyar shi ta kyamaci abin. Sai dai ita zuciya tana da wani hali da Bahaushe ce labarin zuciya a tambayi fuska. Da zarar zuciyar shi ta kyamaci abin, za a ga fuskar shi ta murtuke ko ta sauya. Tana sauyawa mai gulma ko zai ce a ya na ga ka kintsa fuska, kaga nan ma matsala ta faru. Malam ya ce wa mufaraqatu zalika majlis, sannan kuma wajibi ya bar wannan wuri da ake zaman gulma, in tamakkana min mufaraqatihi, idan zai yiwu ya bar wannan wurin. Fa in qadara ala al-insan ala al-inkari bi lisanihi aw qata'i al-ghiba bi kalamin akhar lazimahu zalika. Idan zai iya sa harshen shi kai tsaye ya ce jama'a a bar wannan gulma, to wajibi ne yayi. In ba haka ba sai sauri ya soko wata magana ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, jiya gini ya zube a garin nan, masu gidan ƙasa sun kaɗe jiya. Ce eh eh, kai ka ga wani layi, amma fa kada ya ƙarya kuma. Yawwa, dan kai ya zo kashe gobara da fetur. Ma'ana ita maganar da zai yanke waccan gulbar da ita ta zama mai, ta zama gaskiya ce, amma kuma ita babu ƙarya a cikinta, kuma ita babu gulma a cikinta. Na'am, jiya da daddare an yi ruwa, ruwa ya zubar da gidajen ƙasa da yawa, sai sauri ya soko wannan labarin. To lallai idan zai iya haka wajibi yayi. Fa in lam yaf'al, in ko zai iya haka ya ƙi asa, to yayi sabo. Fa in kana bi lisanihi iskut, idan da bakin shi ya buɗe baki ya ce wane kai shiru, wannan gulma ce kake. Wa huwa yashtahi bi qalbihi istimraruhu, sai dai kuma zuciyar shi tana sha'awar a ci gaba da wannan zancen, amma kawai da baki ne ya buɗe ya ce wane da Allah kai shiru, wannan fa gulma ce, amma yana son wannan labarin a zuciyar shi. Wa zalika nifaqun, ya ce wannan kuma munafunci ne. La yukhrijuhu anil ismi, ba zai fitar da shi daga zunubin ba.
Wala budda min karahatihi bi qalbihi, dole ne ya kyamaci wannan abin da zuciyar shi kamar yadda bakin shi zai hana. Wa mata barra al-maqam fi dhalika al-majlis alladhi fihi al-ghiba wa ajaza an al-inkari aw ankara falam yuqbal minhu wa lam yumkinuhu al-mufaraqa bi tariqin haruma alayhi al-istima' wal isgha lil-ghiba. Idan ya zama duk ta kai ƙarshen tika tika tik, na ɗaya babu yadda zai yi hana, na biyu ko kuma ya hana ba a hannu ba, na uku ba yadda zai bar wannan wurin, to wajibi ne ya yi saurare, ai haramun ne ya ci gaba da saurare. Akwai bambanci tsakanin saurare da ji. To kar ya kasa kunnen shi yana saurare, sai dai ya zama zuciyar shi na wani wuri, kunnen shi ne yake jin kalmomin, amma kalmomin ba sa insijami, ba sa haɗuwa, don haka ba sa fitan mai da jumla, ba ma ya fahimta me ake faɗi. Kasan dan adam yana iya irin haka, yana zaune a wurin amma zuciyar shi ba ta wurin. Shi yasa a wani wuri Allah yake ba da labari, man alqa sam'a wa huwa shahid, mutum ya kasa kunne yana wurin, to wannan shine ke tabbatar maka da jin abu. Amma kana wurin baka kasa kunne ba, sai zama lallai kunnenka yana ɗaukan saƙon yana kaiwa cikin zuciyarka, amma kuma da yake ita zuciyar ba ta wurin, sai zama kalmomin ba sa haɗuwa, ma'anar ba ta fita. Mala yake cewa bal tariquhu, to a irin wannan halin ya zai yi kenan? An yadhkura Allah ta'ala bi lisanihi wa qalbihi, sai koma yana zikiri kawai. Suna ta gurin sai ka ga kana ta mimi da baki, kana subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, ka kai da kanka, kai dai baka ce musu ba balle su ce in ya a wane ba ruwanka da magana da muke, sai ka ce a tasbihi nake yi, shikenan. Tasbihi ko ba zai zama laifi ba. Malam ya ce au bi qalbihi, in kuma babu hali yayi mimi da bakin shi dan kar su gane ma, sai koma da zuciya yake tasbihin. Aw yufakkira fi amrin akhar, ko kuma ya sako zuciyar shi wani tunanin daban. Yashtaghila an istima'iha, domin ya shagaltar da zuciyar shi daga sauraron wannan gulma. Wala yadurruhu ba'da zalika as-sama' min ghairi istima', wannan jin da yake tunda babu saurare wa isgha, bai kuma kasa kunne ba, to wannan ba zai cutu ba fi hadhihi al-hala al-madhkura, a wannan halin. Fa in tamakkana ba'da zalika min al-mufaraqa, bayan ya kai wannan halin sai kuma ya samu damar ya rabu da wannan wuri, wa hum mustamirruna fil ghiba, a halin su suna ci gaba da gulmar, an kai lokacin da sako yake jiran a bashi, an kawo an bashi, wani hawiha da makamantanta, wajaba alaihi al-mufaraqa, da zarar buƙatar shi ta biya sai tashi ya bar gurin. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, idan kaga mutanen da suke kutsa kansu game da ayoyin Allah, suna cin mutuncin maganganun Allah, suna cin mutuncin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ka kauda kai daga gare su, hatta yakhudu fi hadithin ghaira, har sai in sun dawo cikin wata maganar daban. Abinda ake nufi, mutane ne ke zaune sai ga sun fara shishigi game da ayoyin Allah, kaga sun fara maganganun da ba haka suke ba, abinda za ka yi ka kau da kai, ka cire bakinka daga cikin wannan hirar. Idan suka bar wannan magana suka dawo wata hira wadda ta halatta, to ka iya sa musu baki. Wannan tana iya faruwa ga kowa, tana iya faruwa ga kowanne irin nau'i na mutum. A matsayinka na musulmi za ta iya faruwa a ɓangaren gulma, a matsayinka na malami masanin alkur'ani ko sunna ko fiqh tana iya faruwa. Kana zaune sai ka ji wasu mutane sun ɗauko wata matsala wadda ta fi ƙarfin su a ilmance, kuma ka ji suna ta badan badama a ciki. Yanzu nan jama'a a ce kaza da kaza, saboda Allah a ce kaza da kaza, irin wannan sai ka cire bakinka. Saboda ne? Saboda ka san magana da za ka yi ba za ta yi amfani ba. Sai ka bar su har sai sun fita daga wannan magana sun koma wata, sannan sai ka saka baki. Allah yake cewa wa in ma yansiyannaka shaytanu, ko dai ya zama shaytan ya mantar da kai, suna cikin wannan gulma, yunsiyannaka shaytanu, ko dai ya zama suna cikin wannan gulma sai shaytan ya mantar da kai, ka manta kawai sai ka ji kuma ka tsinduma baki, kai ma ka ci gaba. Fala taq'ud ba'da dhikra, Allah ya ce to da zaran ka tuno, to kar ka ci gaba da zama a wannan wuri ma alqaumin zalimin, tare da waɗannan mutane azzalumai. Kana zaune tare da su suna gulma, ka kau da bakinka, can sai ka manta kawai sai ka ji kuma kana tare da su kuna gulma. Kana tunawa me za ka yi? Sai ka yi wuf, sai ka ainihin ɗauke bakinka, ka tashi daga wurin. Wannan ita ce aya ta 68 a cikin ainihin Suratul An'am. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Al-Imam an-Nawawi ya ainihin rera wata waƙa wadda ya ɗauko ta daga wurin magabata, ya ce: wasam'aka sun an sama'il qabihi ka saunin lisani an nutq bih, fa innaka inda sama'il qabihi sharikun liqa'ilihi fantabih. Yace jinka, ka kiyaye jinka daga sauraron duk wata mummunan magana, kamar yadda kake kiyaye harshenka daga faɗin duk wata mummunan magana. Domin a sadda kake sauraron mummunar magana, to kai abokin tarayya ne da wanda yake faɗin wannan mummunar magana. Zunubin mai gulma da zunubin mai sauraron gulma duk ɗaya ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu tsaya mu tattauna, mu kuma ainihin tattake wuri akan waɗannan matsaloli waɗanda muka yi alkawarin za mu tattauna su insha Allahu ta'ala. Saura da me, jama'ar musulmi, an ce amfanin ilimi shine aiki da shi. Ku sani, mu ɗin nan da ke cewa muna bin Alkur'ani da sunna, shin mu ɗin ne da muka yi kaidi da cewa muna bin Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, ko kuwa waɗanda ke cewa suna bin Alkur'ani da sunna ne ba su yi wa kansu kaidi da bin tafarkin salaf ba? A jimillance, duk bin sunnarka, ka sani da cewa gulma, tsegumi, annamimanci, kinibibi na ɓata ainihin wannan ibada taka komai kyanta. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, a idda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi sahabbai, ya ce: ko kun san wanda Allah zai wa fallasa a ranar alkiyama? Ma'ana, kun san tantiri? Tantiri shine wanda za a waye gari yana cikin wadata, amma kafin hantsi ya ɗaga kuma ya tsiyace, ya koma da bashi. Kun san wanda zai zama tantiri a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce ai ba wani ne tantiri ba sai wanda ba shi da dinare, ba shi da azurfa, wanda bai da kotaro. Abin da suke fahimta, wane ne matsiyaci, wane ne fallasashe? Sai suke gani matsiyaci shine wanda ya waye gari bai da kotaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce fallasashe a cikin al'umma ta, wannan yake nuna ba cikin kafirai ake maganar ba, musulmi masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu hajji, musulmi masu ikhlasi da tauhidi, ba su da shirka, su yake nufi da al'umma ana. Ummatul me yake nufi? Ummatul ijaba, waɗanda suka amsa mishi, suka bi shi, Allah ya karɓi ibadojinsu. Yace su ne waɗanda za su zo da kyakkyawar sallah da azumi, duk nau'in ibadojin da suka yi Allah ya karɓa. Sai dai wane ya zagi wane, ya wane kazafi, ya gulmar wane, ya ci dukiyar wane, ya ci mutuncin wane, sai a rinka ɗibowa daga sallar da azumin da biyayyar iyayen, ana ɗiba ana biyan waɗancan mutane da ya ci mutuncinsu. Sai samu ga malaman salaf suna ture gulma kamar yadda sayyidu salaf yake tura gulma. Yanzu nan muka ji matar manzon Allah ta yi gulma, manzon Allah ya tunkuɗa gulmar, ya faɗa mata haɗarin gulmar, bai mata kara ba. Al-Imam al-Hasan al-Basri aka zo da ainihin gulma a majalisin makarantar shi. Algafarta malam, Hajjaj bin Yusuf, Allah ya la'ance shi, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ya ce kaza. Sai Hassan al-Basri ya ce babu shakka Hajjaj ya aikata abin da ya aikata, wannan ya rage tsakanin shi da Allah. Amma kuna so ranar alkiyama yadda Allah Maɗaukakin sarki zai bi wa jama'a haƙoƙinsu akan Hajjaji ɗan Yusuf, ko kuma Allah ya bi wa Hajjaji ɗan Yusuf haƙoƙin shi akan ku? Sai suka ce a, sai ce ku rufe wannan shafin.
Makaranta nawa ce yau ake ɗaukar gulmar wani malamin a kai wannan makarantar? Tana da yawa. Makarantar Ahlus Sunna, a gaban malaman Ahlus Sunna. Ina amfanin waɗannan nasoshin? Abin sai ya zame wa jama'a baƙon abu. Lokacin da muka zo makarantar mu muka ce kada wanda ya kawo mana labarin wata makaranta, kada wanda ya kawo mana hirar wani malami. Sai muka kai matuƙa wajen mubalaga da cewa hatta labari na alheri kakka kawo, saboda labarin na alheri akan biyo bayan shi da gulmar da za ta ɓata shi. Ta ce malam wani ya iya kira'a, in ka je makarantar shi duk yaran makarantar sun haddace Alƙur'ani, sai dai kuma yana aske gemu, sai dai kuma yana aske gemun nan ya tabbata yana aske gemun, eh, to gulma ce ta ɓata wancan alherin da ka faɗa, ba ma son mu ji. Saboda ɗaliban ba su saba da jin irin waɗannan tsare-tsaren ba, sai suka koma suka ce Albani ya tsaurara a ɗaliban shi, ko hira ba sa yi da shi, ya ce kada a zo hira wurin shi. Ba hirar ba, me zai biyo bayan hirar? Gulma, gulmar da za ta saka mu a wuta, ba ma son wannan. Don haka jama'a, idan dai za a bi tarbiyya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan har za a bi tarbiyya irin ta malaman farko, to wajibi ne jama'a ku daina yin gulma. A masallaci ne ko a Ka'aba, a harami masallacin Annabi ne ko a masallatan ku ne, a shago ne ko a kasuwa, sannan ku daina zama wuraren gulma. Da yau za a ɗibo gulmar da aka yi a cikin kasuwa guda, sakamakon wannan gulmar a ce za a cinna wuta, wutar ba za ta tsaya iyakar wannan kasuwar ba, za ta babbake garin. In dai kai Ahlus Sunna ne, to a ga salihiyya daga gare ka. Ba dole ba ne in ana tafiya a mota sai an yi hira, amma in hirar ta kama sai a duba ta alheri ce sai a yi. To amma in gulma ce fa, babu alheri. Yaushe mutane kun kintsa za ku tafi wa'azi Maiduguri, za ku tafi ko Port Harcourt, amma kafin ku tafi Maiduguri nan, kafin ku isa, kun yi gulmata.